حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Wannan shi ne darasinmu na 16 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau mun shiga daren 19 a watan Jumada, 29, daren 29 a watan Jumada al'ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444, daidai da 22 ne ko 22 ga watan 12 miladiya 2022. Idan ba manta ba, a yau za mu tashi ne babu al-ghusli wa hukmu al-junub ko hukmi al-junub, babin da yake bayani game da wankan janaba ko kuma wanka, wato wanka na shari'a wanda ya shahi janaba da wanda ma ba shi ba, wa hukmil junubi, da kuma hukuncin mai janaba, abin da ya halatta ya yi da abin da bai halatta ba ya yi shi. Malati an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karbo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al-ma'u min al-ma'i, al-ma'u, wanka da ruwa saboda janaba yana wajaba ne min al-ma'i, idan mani ya hito mutum. Kinan ruwa na farko ana nufin wannan ruwa na wanka. Ha, min al-ma'i, al-ma'u na biyu ana nufin mai almani, khurujul mani, hitowa na almani. Wannan mai malaman balaga ke ce mai kalmomi biyu wanda haruffansu ɗaya, amma kuma ma'anoninsu sun sha bamba. Aljinas, malaman balaga shi suke ce ma aljinasu. Rawahu Muslim, wannan hadisi da Imam Muslim ya rawaito shi, wa asluhu fil Bukhari, asalin wannan hadisin ma yana cikin Sahihu al-Bukhari. Wannan hadisi da malai kawai ya fara bayani ne game da wankan janaba. Ba ni manta, wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suka kore ni wata makaranta. Mun zo muna karatu, an haro Bulugul Maram din da malami, sai da muka zo kan wannan hadisi ya ce muna alma'u min alma, ruwa daga ruwa. Sai na ji an ce wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an huce kenan ba. Ce malam, ban gane me ya alma'u min alma. Ce wallahi ni ma haka na karanta shi, haka aka koya mishi. Kaga bai laifi ba tun da ya gayi iyakacin abin, iyakacin sanin shi kenan ko wannan ruhita. To bayan an tashi da majalisin, sai na ce ma abokin karatu na da muke zuwa karatu a wajen shi, Malam Abdul Wahab hafizahullah, je mishi to ina ganin makarantar nan ya kamata mu sake dubara, tunda daman tun baya akwai kayoyi da ake ta haɗuwa da su. Da haka abin da ake nufi da alma'u min alma shine wankan janaba yana kama mutum idan maniyi ya hito wa mutum. Wannan hadisi din malamai suna tattaunawa game da haƙiƙanin fahimtar shi. Akwai daga cikin malaman da suke cewa wannan doka ce a farkon musulunci, daga baya an shaye ta. Wato a farko a dokokin musulunci, idan mutum ya yi jima'i da mace aka watse a haka maniyi bai zo ba, to babu wankan janaba a kansu. Kawai za su je su yi tsarki ne, su wanke al'aurarsu, su je su yi wanka. Babu bambanci da kamar mutum ya yi bawali, tsari kenan, ko mazi ya hito mai. Amma idan suka yi kwanciya ta aure din, sai ya zamanto mani ya hito, To lokacin ne ake zancen wankan janaba. Wannan a farkon musulunci kenan, wanda wannan yakan waru tsakanin ma'aurata. Wani lokaci mutum yakan kusanci matar shi, daga baya ya samu kasala ko abin da ya kama da haka, bai hudda maniyi ba. To da aka zo mataki na gaba, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya masa bai cewa wannan dokar babu ta yanzu. In dai mutum ya yi jima'i da mace, matuƙar dai alhashafa, abinda malamai ke cewa alhashafa shine inda aka yi mutum yanka, inda yankan yake tsayawa ɗin nan, da zaran daidai wannan alƙadarin daga al'aurar shi ya ɓuya, wato ya shige a cikin al'aurar mace, to faqad wajaba al-ghusl, yanzu wanka ya wajaba gare su duka biyu. Shi yasa Annabi ce idza massal khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghusl. Idan yankan namiji ya haɗu da yankan mace, to shikenan wanka ya wajaba. Shi yasa Ubay bin Ka'ab, kamar yadda yake cikin Jami' na Imam Tirmidhi, kuma hadisi ne sahihi, yake cewa wannan hadisi da cewa ba a wankan janaba bayan an yi jima'i sai in ruwan maniyi sun hito, ya ce wannan a farkon musulunci haka yi nakalto daga Annabi alaihi salatu wassalam. Waɗansu malamai kuma su ce wannan hadisi din ba za mu ce an shahe dokar shi ba, dokar shi tana nan, amma tana aiki ne a babin mawalki. A cikin mawalki, alma'u min alma, in ka yi mawalki kana jima'i da mace ko kana saduwa da ita, da ka tashi sai baka ga maniyi ya hito ba, to babu wanka a kanka. Saboda mai ka'idar alma'u min alma, sai in maniyi ya hito sannan za ka yi wanka. Wannan a babin mulki kenan. An fahimci bambancin? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yarda, radiyallahu anhu, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi yana cewa idza jalasa, idan dai namiji ya zauna, baina shu'abiha al-arba, tsakanin rassa ko ɓangaruruwa ko yankuna guda huɗu na mace, shine mai cinyoyinta, ƙawahunta guda biyu da hannayenta guda biyu, in ya zauna a tsakiyar ta kenan, thumma jahadaha, sannan ya wahalar da ita, wato yayi jima'i da ita, to faqad wajaba al-ghuslu, wanka ya wajaba a kansu. Kaga wannan yana nuna cewa me babu sharadin cewa sai maniyi ya zo. Wannan dokar ta cewa sai maniyi ya zo babu ta. Da zaran an yi jima'i shi kenan wanka ya ainihin wajaba. Wa zada Muslimun, Imam Muslim ya ka ƙari a riwayar shi cewa wa illam yunzil, ko da ko mani bai zo mai ba. Abun lura kawai shine daidai inda aka yi mai yanka ya shige a cikin al'auran macen ko bai shiga ba, da ya shige kawai shi ke. An fahimci wannan? Ko da bai ci gaba ba da jima'i, to shi kenan wankan ya waje. Wannan ababin zina ne haka ne, tsakanin namiji da macen auren shi ne haka ne, mutum da dabba ne haka ne, liwaɗi ne haka ne, duka wankan ya waje ba. Sai dai ai ita zina da liwaɗi da neman dabba, wannan dukkan su haramun. Kadai abin da yake halal shi ne tsakaninka da matarka au ma malakat aymanukum. Ana fahimtar karatu wai da kyau? Da irin waɗannan matsaloli da suke ɓoye, wani lokaci mutum yana ɗarɗarɗin tambaya kuma yana ta kumsa bai sani. An fahimci wannan? Wa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qala, Anas ibn Malik yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mincin Allah ya tabbata gare shi yana cewa fil mar'ati, game da sha'anin mace, tara fi manamiha, wadda ta gani a mafalkinta a kwananta, ma yarar rajulu, irin abinda mutum namiji, irin abinda namiji yake gani a cikin kwana. Kala, Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, tagtasilu, za ta yi wanka. Wato in mani ya hito mata kenan. Ɗabi'ar maholki an yi sanin ta ga namiji, wato maholki na kwanciya, mutum ya ga cewa yana saduwa da mace, wannan ya yi yawan abuwa ga namiji. Shi yasa ma mata suka tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, kamar Ummu Salama, cewa idan Ummu Sulaimin, kamar idan wannan ya faru ga namiji, idan wannan ya faru ga mace, to yaya mace za ta yi? Har ma su Aisha radiyallahu anha da saura suna ganin cewa to ya ma za a ce mace tana mulki, saboda mai abu ne qalil fi nisa, abu ne wanda bai da yawa a cikin mata. An fahimta? Duk da saitin sha'awa wani abu ne na daban. Allah ya mutane ne darajat iri-iri. An fahimta? Za ka samu wanda bai da ƙarfin sha'awa daga cikin maza, za ka samu wanda tsaka tsakiya ne, za ka samu wanda kuma nashi kusan ka iya cewa ma lalura ce. To haka daga cikin mata ma za ka samu wadda ita bata damu da namiji ba, sha'awar ta bata da ƙarfi. Za ka samu wadda kuma na ta jarabawa mace da rashin lahiya, auren ta ma zai iya mutuwa saboda sha'awar. To an zo an tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, idan mace ta yi mawarkin jima'i me yake a kanta? Sai Annabi yake cewa tagtasilu, za ta yi wanka, wato idza ra'atil ma, kamar yadda zuwa hadisin Ummu Sulaimin a cikin Jami'ar Tirmidhi da magamantan shi. Zada Muslimun, Imam Muslim ya ka karin cewa faqalat Ummu Salama, sai Ummu Salama take cewa radiyallahu anha, wa hal yakunu hada? Tace wannan ma yana yiwuwa ce mace ta yi mawalki? Qala na'am, Annabi ce eh. Fa min aina yakunu shaba? To ta ina za a samu kamanceceniya tsakanin uwa da ɗa in mace ba ta da maniyi wanda ita ma za ta iya mulki daga namiji yana kusanta ta? Tunda ai da maniyin namiji da maniyin mace su ne ake hada halice ka. An fahimci wannan? Malamai sun tattauna to me yasa ita Ummu Salma ta ce ya hal yakunu hada, wannan yana yiwuwa? Waɗansu malamai suka ce eh, saboda ita tana daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam. Mata Annabi kuma shedan bai iya kusantar su. Tunda waɗansu malamai suke cewa asalin mutum ya yi maholki ne yana jima'i harka ce ta shedan da wasar shedan. To kaga mata Annabi kuma alaihi salatu wassalam Allah ya tsare su daga wannan. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, kawai dai abin da yake nuna wannan shine ɗabi'a ce tana da ƙaramci a cikin mata, mai yiwuwa ma wata ma bata taɓa mahulkin ba ko so ɗaya. To shi yasa ita Ummu Salama sai ta yi mamakin haka. To kayan mu wuce, bari mu taɓa wasu matsaloli da suke da alaƙa da wannan. Idan mutum a babin mafarki, idan kaga a waɗannan hadisan za ka fahimci a dunkule hanyoyin samun jaraba guda biyu ne. Ko dai idon ka biyu kana mulki ta ɓangaren jima'i da mace, ko kuma ta ɓangaren hidda mani ta kowace hanya ce. Wannan a falke kenan. In mani ya yi tuma mutum, abu shakku jaraba ta kama shi, dole ya wanka. Sabab na biyu, ɓangare na biyu na janaba shine cikin maholki. In mutum ya yi maholkin jima'i, to sai dai shi a maholki akwai sharaɗi, dole sai maniyi ya zo maka. In mace ce, in namiji ne, in mutum ya tashi sai ya duba, in ya ga maniyi to ya san wanka ya waje ba kan shi. An fahimci wannan? Sai in mutum ya ga ruwa, ya ga maniyi kenan. To amma idan misali mutum ya zo daidai kusan magariba za a yi wanka, yana cire kayan shi sai ya ga alamun maniyi, wato ya ga alamun ruwa, bai san ruwan nan maniyi ne ba ko ba maniyi ba ne. To abu na farko, waɗannan ruwan da za a gani halayya su wuce halayya kamar haka. Na farko, ka tabbatar da cewa maniyi ne. In kana da tabbas da ka kalle su kaga cewa wannan ba shakku yaƙinan maniyi ne, to wankan jaraba ya kama ka, ko da ba ka tunowa da yaushe ka yi mafarki. Don mutum yana iya kwantawa ya yi mafarki ya tashi, in ya tashi ya manta da ya yi mafarkin. An fahimci wannan? To irin wannan sai ka yi wankan janaba, sannan sallolin da ka yi sai ka maimaita su. Sallolin da ka yi mara abin da za ka auna shi ne kwananka na ƙarshe da kai da wannan wandon da ke gare ka ko wannan tuwon da ke gare ka. To ƙaddara wannan kasa shi shekaran jiya, shekaran jiya sai ka cire shi a jiya, yau kuma sai ka ɗauko shi sai ka gama niyin. Kenan fara salloli tun na shekaran jiya Za ka maimaito saboda shekaran jiya da marabinka da wannan. Kenan marabinka na ƙarshe da wandon, kwanan ƙarshen da kai a ciki, to da shi za ka yi awo. Shekaran jiya bayan azahar ka kwanta da wandon, to sai ka jingina mawalkin cewa shekaran jiya a kwanan da kai bayan azahar kenan a nan ne ka samu wannan maniyi. To sai ka yi wanka duka sallolin nan kaf, sai ka maido su. Wannan shine maganar da ke rajiha inda jumhur. An fahimci wannan? Saboda me sukan ce wannan sallah din bata ma inganta? Saboda Umar bin Khattab ya taɓa, kamar yadda yake a Muwatta, ya taɓa sallar limanci ta sallar asuba, sai da ya hita da sahe ya zo wajen aiki ko ya zo gona ko wani, sai ya duba sai ya gama ni ga jikin shi, to sai ya wanka ya maimaita sallar asuba ne. Amma su waɗanda ya ba sallah ɗin bai koma ya ce to ai shi da duk wanda suke sallar asuba su canza sallah, su kawai babu komai a kansu, amma shi sai ya sake tashi sallah ne. To idan ya zamanto abin da ka gani ka kasa tantancewa maniyi ne ko kuma maziyi ne, ko ka yi mu kai wannan mataki, idan ka duba ka tabbas cewa maziyi ne, to kaga wannan shi maziyi da lamarin shi ne za ka kama ruwa ne kawai, sannan sai ka yi mai, sai ka yi sallar ka. Tayi ba, amma idan ka kasa tantancewa, don ne za a yi hukunci ana ha?
الحال الذي نام
Asuli babu shi. To yanzu ai ga wata matsala nan gaban shi, ba zai ihtiyati ba.
الحال الذي نام عليه شيخ.
Ha?
الحال الذي نام عليه.
Eh.
Kama idan ya zamana ana lura da halin da ya kwanta a kan shi.
Eh.
Me tunanin shi da kuma abin da ya kwanta? Eh, dai zaman to kenan ya kwanta ne kan ababen da sai ka iya sababa mai wannan. Kenan alhukum.
Ana wani lokaci mawalkin kunno kawai yake, kawai ba abin da mutum ya yi, ba ma wani tunanin, kawai a buge ma ka zo saboda gajiya, kawai ka faɗi wuf, ko da sahiya ta kuma wanka ya kama. Cikin biyu wanne mutum zai aiki da su? Da ihtiyati ko ba albara'a? Wanne ne al'asulu a nan? Albara'atul asliya za mu ɗauka ko kuwa a'a, dama asali mene ne? Barranta daga haƙƙin maniyi ɗin. Ha? Na biyu kuma, tun daga ruwa nan akwai alamun maniyin ne, akwai alamun kun ba shi ba ne, wanne ne za ka yi cikin biyu ɗin?
Malam, abin da mutum zai yi kawai.
Sai wata ba da dalili in ka gama mana.
Shi ɗauki hukuncin maniyi na sai shi wanka.
Yawwa.
Saboda galibi mazi bai zuwa cikin kwana.
Galibi mazi.
Ƙwarai ko, sai mutum shi na maliki.
To ni dai wannan karatu ban san da shi. Haka za ku ce da gaske ne mazi bai zo mutum cikin kwana? Ha? Ha?
Akwai waya. Yana zuwa.
Yana zuwa. Ikhtalafa al-fuqaha kenan.
Abin da adda kyawu dai.
Eh.
Ka hidda shakku.
Zaman lahiya zama da sarki.
Zaman lafiya kai wankan ka. Kenan komi ya shafe ma.
Yawwa. To ni dai haka zan bar ku, komai ba zan ce ba.
Yi wanka da
Yawwa. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat.
Malam, wata matsala kama. Kamar in mutum yanzu ya hidda tufa kamar ga shekaran jiya. To ya ɗauko ta yau kuma sai ya ga tana da alamar mani. To kuma a ƙaddara cewa jiya kuma ga jiya wanga abu janaba ta kama shi ya yi wanka. To salloli na kamun wancan wankan na jiya zai yi dama ko
Yawwa. Kenan da ya sa wandon ya cire shi a shekaran jiya ke tsammanin ya same shi. Jiya kuma janaba ta same shi. Sai ya wanka ya ci gaba da salloli. To daga sallolin da ya yi lokacin da ya wankan janaban zuwa lokacin da ya gani, duk wannan ba su da matsaloli. Kenan daga shekaran jiya zuwa lokacin wankan janaban, sallolin da ke tsakanin wannan lokacin zai maimaita. An fahimci wannan? Yawwa. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, to bari ku biyu kuka kwana mantala ɗaya a tabo gwabraye ko? Duk da mun doki ka'idar man satara musliman.
Malam. Na ce an bar mu cikin duhu.
Haka nace zan bar ku. Sai gobe kowa ya je yi bahasi. Ɗaliban da suke tare da mu gobe su kawo bincikensu. Daga ƙarshe sai mu hallala matsalar. Abinda baka fahimta ba, mutum ne ya kwanta, mutum ne ya cire kayan shi, sai ga waɗansu ruwa ga kayan, yana shakku mani ne ko mazi, ya kasa tantancewa. Wanka zai yi Janaba ta kama shi kenan yayi wanka, ko kuwa tunda bai da tabbas ɗin mani ne ba komai akan shi? Shine matsalar, ka gane ta yanzu? Yawwa. To na ce misali gwabro biyu suka kwana a bantala ɗaya, ko da suka tashi sai aka alamun mani, aka ce wane kai ne? Ce a'a. Ya ce kai ma kai ne? Ce a'a. To ya za a yi nan? Su yi wanka su duka. Yau mai gari ka'idar kenan, su duka za su yi wanka, su duka za su yi wanka. Saboda me? Takan yiwuwa wanda yake tsammanin ba shi ba ne gare shi din ne maniyin ya abun nan. وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يغتسل من أربع. Aka ce Aisha radiyallahu anha tana cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, ya take cewa Annabi ya kasance yana wanka saboda ababe guda huɗu. Wannan hadisi din da'ifi ne. Min aljanaba, yana wankan janaba. Wannan ya zo a hadisai ingantattu cewa wankan janaba ne. Wa yawmal jumu'a, da ranar juma'a, wankan juma'a shi ma ya tabbata. Wa min alhijama, to nan ne maganar take cewa in mutum ya hudda ƙaho sai ya yi wanka. Hadisin nan dai bai tabbata ba. Wa min ghuslil mayyit, haka in ya wanke mamaci, shi ma wannan akwai hadisan da suka zo wanda hadisai ne tabbatattu sun gabata a baya cewa wanda ya magawa wanka shi ma ya yi wanka. Wankan janaba kaga shi wajibi ne. Wankan juma'a kuma hadisai za su ƙara zuwa a kan shi a gaba. Yi magawa wanka bayan ka yi mata wanka kai wanka, wannan shi kuma mustahabbi ne. Amma cewa sai an yi wanka in an hudda ƙaho, to wannan hadisin da'ifi ne, sai dai ka nemo mai wata hujja in za ta samu kenan. An fahimci wannan? Eh, na'am. Rawahu Abu Dawud, ya rawaito wannan hadisi, ya ce sahahu Ibn Khuzaimah. Wa an Aisha wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah yake cewa fi qissati Thumamata ibn Uthal, a cikin qissar Umama ibn Uthal radiyallahu anhu, indama aslama, lokacin da ya musulunta, wa amarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi alaihi salatu wassalam yayi mai umurnin an yaghtasila, cewa ya je wanka. Rawahu Abdurrazzaq, al-Imam Abdurrazzaq as-San'ani ya rawaito wannan hadisi a cikin al-Musannaf kenan. Wa asluhu muttafaqun alayhi, asalin wannan hadisi din ma hadisi ne muttafaqun alayhi. Asalin abin da ya faru, Umama akwai ɓannar da yayi, ya Sumama aka zo aka kawo shi a matsayin ɗan kwaso, aka ce a ɗarme shi a masallaci, aka ɗarme shi. Annabi alaihi salatu wassalam yakan zo wajen shi kewaya, lokacin abinci ya ce a bashi abinci. Annabi ce shi kake tsammanin za ya ce to in ka kashe ni ma baka yi laifi ba saboda na muku ɓanna, in kuma ka yahe ba mamaki dama an san ka da wannan afuwar kai aikin ƙwarai kai. Annabi ya ce ba za ka musulunta ba? Ya ce a nan haka dai shi ba zai musulunta ba. Haka aka yi tsawon kwana 3 ko abin da ya kama da haka. Sai Annabi ya ce a kwance shi. Aka kwance, aka ce to shiga mun mafuwa. Ya hau doki ya buga, sai da ya zo can sai ya tsaya ne, sai ya ce wai shi mutumin nan na yi mishi ɓanna, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, an ɗaure ni, bai tirsasa ni ma in yi musuluncin, zaɓi yake ba. Ce kaya wannan mutumin da gaske yake, ce bari ya dawo. Yana dawowa sai ce wa Annabi to yanzu ya zo ya musulunta. Wai a wancan lokacin ma fa na daga cikin wanda ya sa ya ƙi sallama don kar a ga wadan yana ɗaure shi ne musulunta. Kun san mutanen da suka huce na da, kamar mutum bai son a aibata shi, duk abin da zai zama to mai kaskanci to bai yarda da shi. Kana ɗaure ka ce ka musulunta, to wani zai iya cewa a ai dan yana ɗaure ne, ba ma da gaske wani tsoron mutuwa ne. To shi ne sai da ya bari, sai da ya samu dama ya kubuce, to sai ya dawo ya ce to yanzu zai musulunta. To amma irin wannan ko wallahi ba kowane lokaci kake samun tsira ba. An ka misali ba mutum ne ba musulmi, an kama shi, aka ce mishi ka musulunta, sai ya aiki da irin wannan, to mai yiwuwa ba su ke kan baka mutu, kaga mutum ya yi hasara ke. An fahimta? To shi ne Annabi alaihi salatu wasalam sai mai umarnin cewa ya je wanka. To malamai sun tattauna me yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanka. Abin da yake da ka'ida, tunda Annabi ya mai umarnin ya wanka, in mutum ya musulunta na daga cikin ababen da ake mai umarni ya je ya wanka, saboda baligi yakan yi wahala Kuma kahiri ka isko shi bai makale da janaba, saboda baligi ga ba mamaki yana da mata, ba mamaki ai ma ya aiwa, kaga yana da janabar da bai taɓa yi mata wanka ba kenan. To yanzu da ya shigo musulunci za a yi wanka ya zama to tsarkakakke ne. Wa ala Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam qala, Annabi yana cewa ghuslu yawmil jumu'a, wankan ranar juma'a, wajibun ala kulli muhtalimin, wajibi ne akan duk wani baligi. Al-muhtalim shine alladhi balaga sinnal ihtimal, wanda ya kai shekarun yin mawalki, shekarun balaga kenan. To inda zai zo juma'a, wannan hadisi ya ce wajibi ne ala kulli muhtalim. To kalmar wajibi a nan ma kada ka fassara ta da wajibi na malaman usulul fiqh, saboda su malaman usulul fiqh sukan ce wajibi shine abin da in baka yi shi ba ka cancanci ai ma azaba. To wannan istilahin malaman usulul fiqh kenan. Amma a larabce in aka ce alwajib shine alhaq, wato wankan juma'a haƙƙi ne da ya lazimci duk mutumin da ya balaga. Da wannan hadisin waɗansu malamai suka ce wankan juma'a wajibi ne. Da waɗansu hadisan daga cikin hadisan da waɗansu malamai suke kawo hujja da su. Wa an Samura radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man tawadda'a yawmal jumu'ati, wanda duk yayi wanka ranar, wanda ya arwalla kai ranar juma'a, fa biha wa ni'mat, ma dalla da arwallar da yayi, wa ni'mat, kuma abun da yayi yayi kyau. Fa biha, ya kyautata, wa ni'mat, kuma ma dalla da wannan arwallar da yayi. Amma wa man ightasala, wanda duk yayi wanka, fal ghuslu afdal, yin wankan yayi. Rawahu al-khamsatu, malaman nan biyar sun rawaito shi. Wa hasanahu Imam Tirmidhi, ya ce wannan hadisin hasan ne, wa huwa kama qala, yadda Tirmidhi ya cewa hadisin nan hasan ne, haka din ne, hadisin hasan ne. To ga wannan hadisin yana nuna cewa wankan janaba ba wankan juma'a ba wajibi ba ne. Al-afdal, mafi kamala, shine kai wankan juma'a. Amma idan ba haka ba, in kai wallahi ka zo to yayi. Sai dai akwai mutumin da wankan juma'a ke iya waje ba a kan shi, shine wanda yake ɗauke da ƙazani ko wari ko iskan da bai da daɗi, iskan jikinka ya canza, to wannan kai a kanka wajibi. Shi yasa malamai maganganun da suka yi za ka yi dunkule su gida uku game da wankan juma'a. Waɗansu suka ce wajibi ne, farilla ne, in baka yi shi ma kana da zunubi. Waɗansu malamai suka ce a Annabi ya ce man tawadda'a yawmal jumu'a fa biha wa ni'mat wa man igtasala fal ghuslu afdalu. Suka ce wannan ya nuna cewa wankan juma'a sunna ne. Waɗansu malamai suka ce a za a kalli halin mutum, wanda yake da ƙazamta ko yake da dauɗa ko yake da wari ko jikin shi baya da daɗi, iskan shi baya da daɗi, to sai mu mai aiki da hadisan da suke nuna cewa ghuslu yawmul jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim. Kuma a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam an yi wani lokacin da akwai karamcin tuha kuma fata mutane ke sa, da haka sai Annabi ya rinƙe musu umarnin cewa duk wanda zai zo juma'a ya tabbatar da yayi wanka ta kwana, kamar yadda yake a cikin Sunan Abi Dawud. To amma ba daga baya da Allah ya yulwanta, to sai ya zama to mutum so zai yi wanka, in mutum ya ga dama kuma yakan iya wallahi ya so. To kaga kenan wanda yake da wannan halin to dole ya wankan juma'a, ya wankan juma'a. Amma wanda yake baya da dauda, baya da kazamta, jikin shi iskan shi bai sake ba, wanda mustahabbi ne ko mu ce sunna ne ya wankan juma'a. Wanda wannan shine abin da Aisha radiyallahu anha take akai. Waɗansu daga cikin muhaqqiqun irin Sheikhul Islam dukkan su akan wannan suke. An fahimci kulasar maganganu. To sannan kuma wankan juma'a ko da yaushe, kamar yadda Imam Malik yake cewa, an yi son ka yi shi dab da lokacin zuwan ka juma'a, al-afdal kenan. Tunda misali yanzu ka tashi tun asuba ka yi wankan juma'a, ka je ka shiga hada-hada, kayan lokacin sallar juma'a yayi, ƙarfe 1:30 kuke sallah ko ƙarfe 1 misali, ba mamaki ka yi zuwa, ka yi gumi, ka yi mai, ka yi mai, iskan jikinka ya sake canza. Maslahar da ta sa ake son kai wankan juma'a din, ka yi wankan juma'ar amma ba a same ta ba. Shi yasa masu Malikiya cewa ma suke In mutum kai wankan juma'a, ka tsaya ka ci abinci ko ka shagaltu da kwana ko kai zuwa, to dole sai ka sake samu. Haka Malikiya ke cewa, duk da cewa nan magana din mai rauni ce, amma dai abinda shine maslahar da yasa ake son kai wankan juma'a dan ka zamanto cikin tsafta. Amma idan ya zamanto kana da wani uzurin da zai hana ka ka jinkirta wankan, to kana iya ka gaggauta, sai dai kai ƙoƙari kar ka shagaltu da abin da zai sa kuma manuwar da ta sa aka yi wankan ta lalace. Kamar misali, ma'aikacin gwamnati ne wanda zai tashi tun ƙarfe 7 ya hita, ba zai samu damar ya sake dawowa gida ko inda zai yi wanka ba, har sai a ce kai wankan ka ka hita. Dan kasuwa ne wanda ba zai samu damar sake yin wanka ba, in ya hita shi kenan, to shi ma sai a ce ya yi wankan ya hita. Sannan ga wata matsala, wankan juma'a saboda juma'ar ake yin shi ko saboda ranar? Ababe biyu ne da ba ɗaya ba. Idan muka ce ana wankan juma'a saboda ranar juma'a, to ko bayan la'asar kana iya yi shi, saboda ranar aka ce. Idan kuma aka ce wankan juma'a ana yin shi saboda juma'a, to da an gama juma'a lokacin shi ya ƙare kenan. Wanne ne sahihi ne cikin biyu? Waɗansu hadisan da ke cewa ghuslu yaumi aljumu'a, wankan ranar juma'a, shi ne waɗansu kalla su suka riƙe nan suka ce a dan ranar ake, wanda wannan ba sahihi ba. In ka kalli hadisan abin da suke nunawa, in ka haɗa su gaba ɗaya, za a ga cewa annabi yana alaƙantar da wankan juma'a da zuwa juma'a ne, alayhi salatu wassalam. Wa an Ali radiyallahu anhu annahu qala, an karɓo daga Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qala, Ali bin Abi Talib yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yuqri'una alqur'ana, yana karantar da mu alqur'ani, ma lam yakun junuban, matuƙar dai bai kasance mai janaba ba. Mala ya ce rawahu al-khamsa, malaman nan biyar sun rawaito wannan hadisin. Wa hadha lafzu Tirmidhi, wannan lafazi na Imam Tirmidhi ne. Wa hasanahu Tirmidhi, ya ce hadisin kyaukyawa ne. Kai wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ma ya inganta shi. Sai dai wannan hadisi da'ifi, bai inganta ba. Ibn Hibban ai sharuɗan shi ba su da ƙwari sosai. Masahala al-Busti fi kitabi bal shartuhu khaffa wa qad waffa bi. Haka Suyuti ya ce a cikin alfiyyar shi. Yace Ibn Hibban al-Busti ba wai sakaci ne ba a littafin shi. A'a, ya ce kawai da sharuɗan shi ne masu laushi ba masu tsanani ba, kuma ya cika abun shi. An fahimci wannan? To da haka Sahih Ibn Hibban akwai hadisan da za ga Ibn Hibban yana kawo su da zimmar cewa hadisai ne sahihi ya kawo, amma ba su inganta ba. Da haka cewa annabi baya karantar da Qur'ani lokacin da yake bai da janaba, sai lokacin da yake da janaba ne kawai bai karantarwa, bai inganta ba. A ce annabi alaihi salatu wassalam haka yake yi, wannan bai inganta ba. Amma cewa ba a karatun Qur'ani da janaba, wannan kuma ya tabbata aikin sahabbai da maganganunsu. Kenan hujjar da ke hana ka in kana da janaba ka karanta Qur'ani shine fahimus salaf, fahimtar magabata, su Ali ibn Abi Talib, su Abu Dharr, su Abdullahi Ibn Umar da makamantansu. Sahabi guda huɗu ko guda shidda, kamar da muka samu bayanin su a baya, cewa ya tabbata daga gare su cewa sun ce mai janaba bai karanta Qur'ani. Muka ce sai dai me? Sai dai in ya zamanto a babin neman tsari ko waraka, neman magani, ko kuma a babin kawai hujja. Kana da janabarka sai wani ya takulo ka, sai ka jayo mai aya, ka tsayar mai da hujja. To kaga ba za a zo ba misali, ba mamaki ma dan bid'a ne ya tasa ka gaba, a ce tunda kana da janaba ce zaka ce a kar ka ja aya. Kaga za a yi banna, ai zai zama to bid'a shi ta samu karbuwa. Da haka babin kawo hujja da aya ko hadisi, wannan ba matsala ba ne. Ko babin neman tsari, ko babin neman magani, ruqya da sauransu, ta'awudi da sauransu, wannan babu da hikura kana da janaba. Amma a ce ka zauna ka yi zaman harɗe saboda tilawa ko karanta wirdin da ka saba yi na Qur'ani, wannan yana da janaba ba a yi. Kamar yadda kuma in mutum yana da janaba bai ɗaukar Qur'ani, saboda janaba abu ce mai sauƙi, a hannunka take, da kaji ta yi wanka shi kenan. Ba dai ba ne da mace mai jinin al'ada, ita kuma tana iya karanta Qur'ani, sai dai ba ta ɗaukar shi. Al-Imam Malik yake cewa Karatun Alkur'ani ga mace mai jinin al'ada ya halatta. Shekul Islam ya ce wannan maganar kuma haka take, saboda ta dace da ƙa'idodi na shari'a da dalilai masu ƙwari. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala, an karɓo daga Abu Sa'id, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana faɗar cewa idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗayan ku ya zo zai kwanciya da iyalin shi, ko kuma idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗayan ku ya jima'i da iyalin shi, thumma arada, sannan ya so kuma an ya'uda, ya koma ya sake kwanciya da ita a karo na biyu, to falyatawadda bainahuma wudu'an, mutum ya arwalla tsakaninsu arwalla, wato tsakanin jima'i na farko, kwanciya ta farko, da kuma me kwanciya ta biyu, sai ya zamanto an yi arwalla. Zada al-Hakim, ya ce rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Zada al-Hakim, a riwaya ta Imam al-Hakim akwai ƙarin cewa fa innahu, yadda sha'anin yake, mutum ne arwallan nan kahin kwanciya ta biyu ɗin nan, an shaqu lil aud, ya yi ba da nishadi da kuzari a wajen komawa, wato a wajen jima'in nan na biyu. Wato musulunci komai ya koyar da kai, hatta yadda za ka yi kwanciya da matarka, da halayyar da bai halatta a yi kwanciya ba, da menene ya halatta da menene bai halatta ba. Wannan dukkan su musulunci ya yi bayaninsu. In kana so bayani cikakke, ka koma ka saurari muhadarar da muka yi a lailatul ula, daren farko tsakanin ango da amarya. Darussa guda uku ne da gani ko yawa, ka koma can ka saurara, za ka shi bayanai, amma yanzu ba lokacin maimaita su gaba ne. Zada al-Hakim fa innahu anshatu lil aud. Tayyib, me hukuncin ya wallah, wajibi ne ko mustahabbi? Wannan babi ne na al-irshad, babi ne na ladabtarwa, lamurran rayuwa da sauransu. Ba wajibi ba ne, inda ma mustahabbi ne. To amma kuma kada dan an ce maka mustahabbi ne kawai shi kenan ka ce a to kai ba za ka yi ba. An fahimci wannan? Haka kamar yadda za mu zo mu ji a wannan hadisi mai zuwa, ya ce walil arba'ati, malaman na huɗu sun rawaito an Aisha radiyallahu anha anna qalat, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam ya kasance ya namu, yakan yi kwana, yayi barci, wa huwa junub, yana da janaba, min ghairi an yamassa ma'a, ba tare da ya taɓa ruwa ba. Yace huwa ma'lulun, wannan hadisi din yana da illa, sai dai wannan illar ba ta hana shi inganta. Sheikh Al-Albani rahimahullah da ya tattaro turuq din da sauransu ya ingantar da wannan hadisi. Wannan hadisi ya nuna cewa idan kana da janaba, ba ma wannan hadisi kaɗai ba, da sauran hadisai, cewa ba wajibi ba ne dole a lokacin take yanke sai kai wanka. Misali, mutum ne a farkon dare janaba ta kama shi, to ba a cewa kai tashi tashi, dole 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 sai kai wanka. Kana iya kai wanka a farkon dare, kana iya kai wanka a tsakiyar dare, kana iya ka bar shi ma sai lokacin asuba sai ka tashi kai wanka. Duka annabi yayi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Aisha take cewa ya kasance na wanka a farkon dare, wani lokaci kuma a ƙarshen dare. Kai har a azumi ma wani lokaci annabi yakan yi sahur yana da janaba, ba tare da yayi wanka ba, sai ya gama sahur, sai alfijiri ya bullo, sai za ya je sallah, sannan ya tsaya ya wanka, sannan ya je yi sallah. Wannan ya nuna cewa ba wajibi ba ne kai wankan janaba alal fawriyyati, a gaggauce. To amma kahin ka kwanta idan kana da janaba, ya zo a hadisin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, yake cewa ya tambaye annabi alaihi salatu wassalam, ayanamu ahaduna wa huwa junubun? Ɗayan mu na iya kwantawa yayi barci yayi kwana yana da janaba? Yace na'am idza tawadda, eh, idan ka yi arwalla. Idan wannan sun nuna cewa mustahabbi ne kahin ka kwanta in kana da janaba ka je ka yi arwalla, ka je ka yi arwalla, wanda wannan yana da cikin ababen da sunna ta zo da su. To taimama, ɗan mutum ya ce wallahi shi a wannan nan ma minti 2, minti 3, minti 5 za su ɗauka mai lokaci, bar kawai wuf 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 da shashawa shi kenan. Ha? Bai ji ba? Wannan ba sallah ne zai da wannan arwallar ba mana. Ka manta karatun adabu zifafi kenan.
Kamar da adabu zifa ne ke malam. Sheikh Al-Albani ya kare wayar da ingantar da ta cewa wani lokaci ana iya yin taimama mai ba ko da yaushe ba. Ku lura, wannan arwallar maslahar ta kawai dan kai kwana ne. An fahimta? Ba sallah ba za ka yi, dan daman ba za ka yi sallah da ita ba. Fa'idar ta kawai shine mai arwallar barci ce. A'a, a'a Fulani, a'a Fulani. Ike ta maimaitawa, ba a sallah da ita, ba a sallah. Kar ka tashi da wannan karatu a nan. Ana yin ta ne kawai don a kwanta. Malam Fulani, abin da muke cewa, idan mutum yana da janaba, in yana so ya yi kwana, to a sunnance sunna ta karantar da ka yi arwalla don ka samu ka kwanta kawai. Wannan arwalla ba a sallah da ita. In ka tashi, to dole sai ka yi wankan janaba. An fahimci wannan? Yawwa. Ya ake ce ma an gane da Fulatanci?
Kada ba ce ma haram.
Ha? Ha? A fahimi ko? A fahimi. Yawwa, ka san mutanen mu ne. Amma dai a fahimi kai kana jin alfamu ciki. An yi wani wayo da dubara a ciki. Tayyib. Sai hadisin da zai kawo wanda ya shahi wankan janaba din ma da kanshi ake yin shi. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, annaha qalat, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa idza ightasala, kana Rasulullah, annabi ya kasance alaihi salatu wassalam, idza ightasala min aljanaba, idan yayi wankan janaba, to yabda, yakan fara ne abu na farko, fa yaghsilu yadayhi, hannayen shi biyu yake fara wankewa. Thumma bayan wannan yufrigu bi yaminihi, yakan ɗebo ruwa da hannun shi na dama ya zuba su ala shimalihi, akan hannun shi na hagu, fa yaghsilu farjahu, sai ya wanke al'aurar shi. Thumma bayan ya gama kama ruwa, ya tawadda'u, sai ya arwalla. Thumma bayan wannan, bayan ya ida arwalla, ya khudhu ma'a, yakan ɗibi ruwa, fa yudkhilu asabi'ahu, sai ya sanya, ya khudhu ma'a, yakan kama ruwa. Me ma'anar akhdhul ma'i a nan? Shine ga bokitin da kake wankan a gabanka, zaka tsoma hannayenka guda biyu ne ba tare da ka kwaso ba. In ga famfo ne zaka tara hannuwanka misali su jiƙa. To fa yudkhilu asabi'ahu, sai mutum ka sanya yatsunka fi usuli sha'ri, a cikin tushen gashinka, wato ka murza ya kai har can ƙasa, ka tabbatar da cewa mai gashin ya jiƙa. Malamai suka ce wannan yana da hikimomi. Daga ciki, wani lokaci mutum ya kwashi ruwa gaba ɗaya zuba saman kanshi, za su iya zamanto mishi dalilin rashin lahiya, kamar ya yi mura ko sauransu. Amma in ya fara ɗan jiƙa gashin, gashin ya ɗan karɓi ruwan takwana, daga baya sai ya zuba. Shine thumma hafana, sannan sai ya zuba ala ra'sihi, akan kanshi, thalatha hafanatin, zubawa guda uku, sai ya wanke kai. Akwai hatta idza ra'a wajen fa yudkhilu asabi'ahu fi usuli ash-sha'ri thumma hafana ala ra'sihi. Haka yake a wajena. Tayyib. A wata nuska a nan yake cewa hatta idza ra'a. Yawa, kaga na ya gaya maka, ya maka ka'ida, ya sa lamba ka sai ce ma bainal hasirataini mustadrakun min sahih Muslim. Wannan ƙarin da aka sa tsakanin ƙausin nan guda biyu, parenthesis ɗin nan guda biyu, ya ce mun riskar da shi ne daga Sahihu Muslim. Wato idan ya sa hannun shi a cikin asalin gashin shi, to hatta idza zanna, har sai in ya samu tabbacin cewa annahu istabra'a, cewa gashin ya jiƙa. To bayan wannan ne thumma hafana ala ra'sihi, sannan sai zuba saman kanshi thalatha hafanat, zubi guda uku. Thumma bayan wannan afada, sai ya malalar da ruwan, ya zuba su ala sa'iri jasadihi, akan sauran ragowar jikin shi. Thumma ghasala rijlaihi, sannan sai ya wanke kawahun shi guda biyu. Muttafaqun alayhi. Shikenan, an gama wanka. To kun ga afada ala sa'iri jasadi, ya zuba ma sauran ragowar jikin shi ruwa. Waɗansu wannan zahirin hadisi suka nuna cewa ba dole ba ne sai ka raba ne, ba sai ka raba jikinka ba, cewa ka fara wanke sama sannan kai ƙasa, Ko ka fara wanke ɓangaren dama sannan ka yi hagu. Duk da cewa malamai sukan ce mustahabbi ne yin haka, saboda me? Hadithin kana yu'jibuhu tayammun, saboda kuma hadithin Ummu Atiyya wanda Annabi ya ce a babin wankan janaba, mun karanta shi da ku Ahkamul Janaiz, ibda'na bi mayaminiha. Wannan yana nuna cewa kana iya fara da ɓangaren daman kake. Thumma ghasala rijlaihi, sannan ya wanke kawahun shi guda biyu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisin. Wal lafzu li Muslimin, amma wannan lafazin da Muslim ne. Wajen wanke kafafu kana iya in kai arwalla, in lokacin da kai arwalla, kamin in ka shafa ma kunne ka yi komai, ka zo ka wanke kafa, sai ka barta, ka bar wanke kafafu sai ka yi da wankan gaba ɗaya, sai zaman to ƙarshen abin da za ka yi wanke kafafun ka ne. Wannan shi ma ya halatta kamar yadda zuwa hadisi. Wallahu li Muslimin. To kaga wankan jarba kenan iri iri ne. Akwai na wanda zaka iya yi da arwalla, akwai wanda ma zaka yi kawai in ka so ka shiga da ka zo ka kama ruwa ka wanke gabanka da bayanka, shikenan. In bombo ne na sama ka buɗe shi ka shiga ka wanke ko ina. In ka ida sai ka ɗebo ruwa ka kurkura baki ka zubda ka shaƙa ka ya ce, shikenan. Ka da kamata sala, ka da kamata sala, sai ka shiga sahunka na farko, duk da baka yi arwalla ba. Wani zai ce to ba ya arwalla, sai mu ce ai shi wanka ya haɗe arwalla. Me ake wankewa arwallan da baka wanke duka? Abin da rage shi ne kurkura baki da shaƙa ruwa da yacewa. Shi kuma da ka ida ai ka ɗebo ruwa ka kurkura baki ka zubda ka shaƙa ka ya ce, shi kenan. Sai dai ka lura in ka wanke gaɓoɓin nan naka cikin wanka na arwalla, to in arwallarka ta karye ta ɓangaren iska ya hito ma ko hannunka ya taɓa al'awarka, to yanzu kuma ta karye, sai in ka sake wanke su kuma. An fahimci wannan? Dan kada mutum ya zo ya ta kwamsawa ya ce an bar ka'idar a buɗe. Yawwa. Walahu ma fi hadisi Maimuna Bukhari. Kaga in misali bakin tafki ne ko a cikin fisin ne, kawai kaga damar da ka zo ka cire tuwon ka kawai tsumbul ka tsumbula ko ina ya wanko ka hito gurgur baki ka sanin da kai. Wannan da ina ganin ba musulmin da zai gagara. Haka ne ko ba haka ba? To amma duk da haka mutum ya zo bai iya wankan janaba ba. Akwai ma wadda ta ce ta aza wankan janaba ai tsakanin zina, wai mazinaci ne, wai in kayi zina ne kayi kasamta, to kana buƙatar wanka. Amma mata da miji da wani kasamta yake lahiya launi kawai. Wannan ba wai wani abu ne ba a nesa ba. Yawa ba wata kissa ce nake bayarwa da can ta faru ba, a nan ne ta faru mana. Amma yanzu kaga alhamdulillah akwai ci gaba sosai. Yana birgi, kaga yan ƙanana ƙanana nan da muke gani, wallahi yana birgewa. In kun sha hura laspeaker nan, mu da ke karantar nan da mu gashi ba ko kawai ku zo ku ɗauki, ni zai cutar da kai minti 30, 40, 50, ka fahimci abubuwan da wani lokaci sai ka mutu kana umarni da shi. Ba ƙaramin umarni ba ne wallahi. An fahimci wannan? Shi yasa kuke jin wannan suna ganin wai shi wannan bai gajiya, ba ban gajiya ba, yana gajiya, amma dai abin da ke faranta ma ciki shine ne kaga mutane na matsowa ɗaukar karatun nan. To ni ba in kai mai haka ka biya da kawai a dai ginka kana karatu, ba wai kuɗi ne ake so ba mu da abin da za mu baka, karatun ne kawai. To kuma mun bayar ka zo ka karɓa, ya alhamdulillah. Gwargwadon adadin sauraron mutane, gwargwadon adadin ladar da za a samu. An fahimci wannan? Mun samu lada mu da muka karantar insha Allah ta'ala, kai kuma ka fahimci addinin ka, ka je ka yi aiki, kai ma za ka samu aljanna. Shikenan, intaha. Duk hayaniyar da ake kada ta hana ka awan nan guda ko biyu a sati. Yanzu akalla in ban manta ya kai darasi 11 da muke a garin na sati, wanda ne cikin laspika ne da mikro a hura hu so 11 a ce. Amma duk da haka ka zo ka ce wai in ma addu'a baka da damar, wallahi ina son karatu in ma addu'a. Shi yasa na ce maka ni ba ne maka addu'a irin wannan, saboda baka da niyya. Karatun asuba in baka samu dama ba, na bayan magariba kai ya kamata ce ka samu dama. Bayan magariba baka samu dama ba, isha'i. Yanzu kwanan nan balo ƙwallo ta kare, minti 90 samari suke suna kallon ta. Haka ne ko ba haka ba? Na ga wata da ma ana dab da magariba ta kusa karewa ko ta ki karewa za a ce. Allahu a'lam, Allah kadai ya san mutum nawa suka rasa magariba a wannan rana. Kuma kana iya hita kasuwa tun karhe 7 ko 8 sai magariba ka dawo, awa nawa? Amma minti 30 ko 40 ko 50 wanda za a bi kama karatu, shi kenan ka tashi ka tayi ka, ni zai cutar da ni. Amma sai mutum ya ce baya da lokaci. To haka za ka yi ta zama baka da lokaci sai malakul mautu ya sauko. To in kuma ya sauko, to mun shi abin da za ka ce, shi ma zai haƙurin ne Baka da dama ko ya za a yi? To wai saboda shi yana da wata karama ta daban. Walahu ma fi hadisi Maimuna, ya zo a hadisin Maimuna radiyallahu anha, tace thumma afraga ala farjihi, sannan annabi ya zuba ruwa kan al'aurar shi, wa ghasalahu bi shimalihi, ya wanke al'aurar shi da hannun hagu. Thumma bayan wannan daraba biha al-arda, sai ya sa ƙasa ya wanke hannun shi. Shine ma'ana daraba biha al-ard, shi da ɗebo ƙasa kawai ka wanke hannu. Kun san Laraba shahar ƙasa ko goga hannu a ƙasa daraba suke cewa. To in baka yi gwiɓi a Larabci sai ka asa kawai buga ne ake. Yawwa, kana kan kana buga ƙasa kana wanka ce laya ka ce ai sunna ce, baka fahimci karatun ba. Wa fi riwayatin lahuma, wata riwaya ta Bukhari, wa fi riwayatin, a wata riwaya aka ce fa masaha biha turab. Kun ga masaha, sai ya shafa ma ƙasa da hannun shi sai ya wanke. Wa fi akhirihi, a ƙarshen hadisin, thumma ataituhu bil mindil. Maimun ta ce da annabi ya gama wanka sai ta kama mindil. Mindil shine tsumma, ha, wanda mutum in ya yi da wanka yake shahe jikin shi ɗin nan. Iri iri ne, akwai na zamani da sauransu. Ta ce farar da sai annabi ya maida shi, bai karɓe shi ba, alayhi salatu wassalam. Wa fihi, a cikin hadisin akwai cewa wa ja'ala yanfudu al-ma'a bi yadihi, sai annabi ya zama to yana kakkaɓe ruwan da hannun shi daga jikin shi. Kasantuwar bai karɓi wannan tsumma ba yana nuna cewa haramun ba ne ba, a kawai dai bai karɓe shi ba ne. Ai hasuli ma malamai cewa suke kawo wadda ta yi mishi shi ke nuna dan ya saba aiki da shi ta kawo shi, sai dai wannan ranar ce bai karɓe shi ba. To yana ganin lokaci ya yi, sai mu kwana a nan, mu tashi daga hadisin Ummu Salama radiyallahu anha.